Kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haqiqatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 40 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, har yanzu muna jin maganganun malamai a ɓangaren abin da ya shafi kuskure ko kuma abin da ya shafi a kafirci ko aikata wani aikin shirka, amma ta hanyar idan mutum ya zamto ilimi bai je masa akan wannan abin kasancewarsa kafirci ne ko shirka ba ko kuma saɓo. A ci gaba da magana, wa yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi raddi alal Bakari. Magana Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, a cikin raddinsa da yake wa Bakari, yake cewa inna ba'ada ma'rifatu ma ja'a bihi ar-rasul na'lamu bid-darurati annahu sallallahu alaihi wasallam lam yashra' li ummatihi an tad'u ahadan min al-amwati lal anbiya wala salihin wala ghairihi, la bi lafazil istighatha wala bi ghairiha wala bi lafaz al-isti'aza bi ghairiha, kama annahu sallallahu alaihi wasallam lam yashra' li ummatihi as-sujuda lil mayyit wala li ghairihi wala li ghairi mayyit wa nahwi dhalik, bal na'lamu annahu sallallahu alaihi wasallam naha an kulli hadhihi al-umur wa anna dhalika min ash-shirki alladhi harramahu Allah ta'ala wa rasuluhu, lakin li galabati al-jahri wa qillati al-ilmi bi asari risala fi kathirin min al-muta'arrikina lam yakun takfiruhum bizalika hatta yatabayyana lahum ma ja'a bihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam mimma yukhalifu. Wanda ita ce maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da yake waraddi ga Albakari, yake cewa inna ba'ada ma'arifatu ma ja'a bihi ar-rasul, ya ce haƙiƙa mu mun san bayan abin da muka sani wanda ya zo mana ko annabi ya zo mana da shi, na'lamu bi darurati annahu sallallahu alaihi wasallam lam yashra' li ummatihi. Mun san cewa a darura annabi sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta wa al'ummarsa ba an tad'u ahadan min al'amwati, da su roƙi wani ɗaya daga cikin matattu. Ba samu wannan ba. Abinda muka sani kenan, abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Ibnu Taymiyyah abin da yake faɗa, ba a samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta wa al'ummarsa da su kirawo ko su roƙi ɗaya daga cikin matattu ba, lal anbiya wala salih, ba annabawa ba sannan ba annabawa ba, sannan kuma ba bayan Allah ba, ba a shar'anta wannan ba, wala gairihim, ko wasu daga cikin bayan Allah, la bi lafazil istighatha la bi ghairiha wala bi ghairiha. Yace babu lafazin da ake amfani da shi wajen neman agaji ko waninsa. Duk lafazin da zaka yi amfani da shi wajen kiran ɗaya daga cikin matattu ko annabawa ko salihai ko wasunsu, da lafazin da yake na istighatha, neman agaji, ko wani neman agajin ko neman taimako, Da sauransu dai. Yace to duk wannan ba yi umarni da haka ba. Wala bi lafazil isti'aza wala bi ghairiha, ko da lafazin da yake na neman tsari ko waninsa, shi ma wannan dai ba yi umarni da haka ba. Kama annahu sallallahu alaihi wasallam lam yashra li ummatihi as-sujuda limayitin, kaman yanda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta wa al'ummarsa ba sujjada ga wani mamaci, wala li ghairi mayitin, ko ga wani ma wanda yake ba mamacin ba, wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Sujjada ana yin ta ne ga Allah, ba ga wani halitta ba. Ɗaya daga cikin halittun Allah ba wanda ya halatta a yi masa sujjada, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a da ya kasance za a umarci wani daga cikin bayi ya yi wa ɗan uwansa sujada, to da mace za a umarta ta yi wa mijinta. Wannan shine maganar da ya kaga da ta halatta, wanda ya fi cancanta da a yi masa shine mace ta yi wa mijinta. Saboda haka sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta wa al'ummarsa ba sujjada ga wani mamaci, a je a masa sujjada ko a kabarinsa ko inda yake, wala da gairi mayitin, ko wani wanda yake ba matacce ba, wani hawi zalika, da makamancin wannan. Bal na alama annahu sallallahu alaihi wasallam naha an kulli hadhihi al-umur, yake cewa kai bari ma abin da muka sani shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani akan wannan al'amura baki ɗayan su. Wa anna zalika min ash-shirki alladhi harramahu Allah ta'ala wa rasuluhu, kuma hakika wannan yana daga cikin shirkar da Allah ya haramta ta da manzansa. Lakin li galabatil jahal, to sai yake cewa sai dai kuma saboda wannan rinjayen jahilci, wa qillatil ilmi bi asari risala, da ƙarancin ilimi da abin da yake na asar da aka rawaito. Asar na risala shine saƙonni da hadisai, ya karanta fi kathirin min almutaakhirin, a cikin da yawa daga cikin mutanen da suke sun zo daga baya, aka samu yawaitar wannan jahilci da kuma ƙarancin hadisai da ilimi. To sai ce lam yakun takfiruhum bizalik, kafircin su ba zai kasance da hakan ba, hatta ta bayyana lahum ma ja'a bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam mimma yukhalifuhu, har sai ya bayyana a gare su abin da, ma'ana har sai ya bayyana a gare su abin da manzo Allah ya zo da shi, mimma yukhalifu, daga abin da yake saba masa. A gane ko? To maganar da yake a nan shine wanda jahilci ya rinjaye su da kuma rashin ƙarancin, ma'ana da ƙarancin ilimi, rashin isar wannan ilimi zuwa gare su na saƙon Allah da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna aikata wasu abubuwa wanda a zahiri shirka ne, saɓon Allah ne, kafirci ne. Ya ce to amma su waɗannan ba za a kafirta su ba, kafircinsu ba zai tabbata a ce kafirai ba ne, har sai ya bayyana a gare su abin da manzo Allah ya zo da shi, sun fahimta hakikanin fahimta, an fahimtar da su, an karantar da su daga abin da yake sabawa manzo Allah din. To a wannan lokaci shikenan hujja ta fada a kansu, hujja tana kansu idan suka sabawa hakikanin wannan saƙon. Wannan shine magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akan kafirta mutane yana kasancewa ne idan mutum yana da ilimi akan abun kuma ya aikata, amma kuma ya jahilci wannan, yana da ƙarancin ilimi, ilimi bai je masa akan wannan abun saƙon, wannan abun kafirci ba ne, to ba za a kafirta shi ba. Za a ce wani mai kuskure ne, sannan kuma a yi masa bayanin abin da yake aikatawa ya saba abin da manzo Allah ya zo da shi. Daga nan kuma shikenan ya fahimta, sai ya bar shi. In kuma bai bari ba sai ya kafirta. Fa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah huna annahu la yalzimu takfiru man talabasa bi shay'in min mazahir shirk. Yake Shaykhul Islam a nan ya bayyana cewa baya lizimta kafircewa ko kafircin wanda ya cakudu da wani abu daga abin da yake zahiri na shirka, hatta tuqamu alaihi alhujjatu risaliyya, har sai an tsayar da hujja wacce take shine hatta tuqama alaihi hujjatu risaliya, Har sai an tsaye da hujja wacce take ta risala, saƙon Allah. Idan aka je aka tsayan masa da wannan hujja, aka faɗa masa, to saboda haka shikenan an kuɓuta. Sannan kuma in ya bari, shi ma ya kuɓuta. Idan kuma bai bari ba, to shikenan hujja ta tsaya a kansa, za a azabtar da shi. Li'imkani an yakuna jahilan lam tablughu hujja, saboda kasancewa zai iya kasancewa shi jahili ne, hujja bata isan masa ba. Aw muta'awwilan lahu shubhatun yu'zaru biha hatta tazula, ko kuma ya kasance a mai tawili ne, yana tawili, akwai wani tawili dai, yana da wata shubha wacce za a masa uzuri. Wannan shine yakan iya kasancewa akan abin da yake kai yayi tawilin sa ne, yana da wata hujja ko shubha da za a iya masa uzuri har sai an gusar da ita. Idan aka gusar da wannan shubha din, shikenan sai ya fahimta. Wa yaqulu shaykhu Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya masa rahama, yake cewa: wa amma ma zakarahu al-a'da'u anni akfuru bi dhanni wal muwalat aw akfuru lil jahila, ko kuma sai ki cewa amma ma zakarahu al-a'da anni ukaffiru bi dhanni wal muwalati aw ukaffiru al jahila alladhi lam taqum alayhi al hujja. Yace amma abin da ake faɗa a kaina cewa ni ina kafurta mutum ta hanyar zato da kuma soyayya ko jibintar wani al'amari. An ce an kawo magana cewa an ce shi a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wasu daga cikin makiya sun ce yana yawan kafirta mutanen da suke suna aikata ba akan zato, ba su tabbatar da al'amarin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, da kuma ko kuma yana kafirta mutane akan zato ko kuma jibintar wani al'amari da suka yi. To aka ce yana kafirta mutane. Yace au akfurul jahil allazi lam taqum alaihi hujja, ko kuma an ce ina kafirta jahilin da hujja bata tsaye a kansa ba, saƙon Allah bai ji masa. Fa haza buhtanun azim. Yace wannan kirace abin da aka kirkiro ne wanda yake mai girma. Yuridu bihi tanfirun nasa an dinillahi wa rasuli, kuma ana nufi da shi din wannan abin da aka kiro domin kore mutane daga addinin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi ma wannan magana sa kenan, cewa abin da ake makiya suke yawan yadawa cewa yana yawan kafirta mutane da zato da kuma jibintar da suka yi ga al'amura, ko kuma yana kafirta jahilin da hujja bata tsaye a kansa ba. Yace wannan an kirkiro al'amari wanda yake mai girma a kansa, ba gaskiya ba ne, da kuma kowane mutane ne daga addinin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wa qala rahimahullahu fi risalatihi lisharif, Allah ya masa rahama, ya faɗa a cikin risalarsa ga wacce take ga Sharif shi a cikin Misbahu Zilam kenan, fi raddihi ala man kazaba ala Sheikh al-Imam li Sheikh Abdul Latif bin Abdurrahman bin Hassan al Sheikh. To yake faɗa, yake cewa wa ammal kadhibu wal buhtanu mislu qawlihim anna nukaffiru bil umumi wa nujibul hijrata ilaina ala man qadara ala izhari dinihi, wa anna nukaffiru man lam yakfur wa man lam yuqatil. Yake cewa labari ya isa cewa amma ƙarya da ƙire shine misalin irin faɗinsu da suke cewa mun kasance muna kafirta mutane da gamewa gaba ɗaya, a ce duk wanda ya aikata kaza kafiri ne, ba tantancewa, wannan ya aikata ta hanyar jahilci, wannan ya aikata ta hanyar sani. To suka ce muna kafirta mutane da gamewa, wa nujibul hijrata ilaina ala man qadara ala izhari dini, muna wajabta yin hijira zuwa gare mu ga wanda yake da iko akan Bayyana addininsa. Wa anna nukaffiru man lam yakfur, wai sannan kuma muna kafirta wanda bai kafirta ba, wa man lam yuqatil, da wanda bai yaki ba. Wa mislu haza wa ad'afu ad'afuhu, ya ce irin wannan da ninki ninkin sa an samu irin wannan. Wa kullu haza min al-kadhib wal buhtan, ya ce dukkanin wannan yana daga cikin ƙarya da kire, allazi yasudduna bihi annasa an dinillahi wa rasulihi, wanda suke kautar da mutane da shi daga addinin Allah da manzansa. Wa idza kunna la nukaffiru man abada sanama allazi ala Abdul Qadir wa sanama allazi ala qabri Ahmad al-Badawi wa amsalihima li ajali jahlihim wa adami man yunabbihuhum, fa kayfa nukaffiru man lam yushrik billahi idza lam yuhajir ilaina wa lam yakfur wa yuqatil. Yace saboda haka idan ya kasance ba ma kafirta wanda ya bauta wa gunki wanda yake ga da aka yi shi na Abdulkadir Jelani, gunkin da aka yi a daidai wajen, ko kuma masu bauta masa, idan ba mu kafirta su ba, da kuma wanda yake bautawa a wannan gunki da yake a kabarin Ahmadu Badawi, idan ba mu kafirta irin kwatankwacin waɗannan ba saboda dalilin jahilcin su, to kuma da kuma rashin wanda zai musu bayani su fahimci cewa wannan kafirci ne, to ta yaya za mu kafirta wanda bai shirka da Allah ba idan bai hijira zuwa garin ba, walam yakfur wala yuqatil, sannan kuma bai kafirta ba, bai yaki ba? Subhanaka haza butanul azim. Yace tsarki ya tabbata a gare ka, wannan buhtani ne, kirace wacce take ta ƙarya. To sai yake cewa idan ba mu kafirta waɗancan bayan Allah ɗin da suke nau'in shirka guda biyu, wanda yake bautawa Sheikh Abdulkadir Jelani ko kuma gunkin da yake aka yi shi aka nasabta shi zuwa gare shi, da kuma wanda yake bautawa gunkin da yake daidai kusa da kabarin Ahmadu Badawi da makamancinsu, dalilin bautawa wannan kuma kan da suke shine jahilcinsu. To idan ba mu ce waɗannan kafirai ba ne, to ta yaya za mu kafirta wanda bai shirka da Allah ba ta hanyar, ko kuma in yayi ma shirka da Allah din amma ta hanyar jahilci? To kaga min babu aula hukuncin su ɗaya da wannan da waɗancan, har sai an musu bayanin cewa wannan abin da suke yi kuskure ne, sako ne. To daga nan kuma sai hujja ta tsaye a kansu. Amma in dai ba a yi musu bayani ba, ba za a kafurta su ba. Su suna ganin ibada suke yi bil haqqi, suna ganin wannan daidai suke yi, an ɗora su akan wannan ba laifi ba ne, hasali ma addini ma suke yi. To kaga har sai an je an fahimtar da su haƙiƙanin addini, ga yanda addini yake, wannan kuskure ne, wannan shirka ne, wannan kafirci ne. Ba a bauta gunki ko ba a bauta wani kabari, ba a addu'a kusa da wani kabari ko a roƙi mamacin da yake cikin kabarin, hasali shi buƙatar ma addu'a yake, ba a addu'a bakin kabari. A musu wannan bayani cewa wannan saban Allah ne, shirka ne ga Allah, ba wanda ake roƙo sai Allah subhanahu wataala. To amma idan ya zamto ba a yi musu bayani ba, kaga mutum yana yin wannan, ba za ka ce kafiri ba ne, har sai an fahimtar da shi ya fahimta. Wala Allah fahimtar da ya a da fahimta ce ta kuskure ko wata shubha da aka ɗora shi a kai. Idan aka fahimtar da shi ya fahimta, kaga shikenan an tsamo shi daga wannan kuskure. Idan kuma ya bayan an masa bayani ya fahimta amma ya ƙi bi, ya ce shi abin da aka ɗora shi a kai kenan, ko abin da ya ga iyayensa suna yi kenan, ko mutanensa, ko wanda yake tare da su, to kaga wannan kuma ya shiga son zuciya, sai ya zamto ya kafarta dalilin wannan, tunda har hujja ta tsaye a kansa kuma ya fahimta, ilimi ya je masa, kaga ba shi da hujja a wajen Allah subhanahu wataala a daidai wannan lokaci. Wa qad akkada Sheikh Abdul Latif bin Abdurrahman Ali Sheikh, ya ce haƙiƙa a Sheikh Abdul Latif bin Abdurrahman Ali Sheikh ya ƙarfafa cewa Allah ya masa rahama, hazal hukuma, ya ƙarfafa wannan hukuncin da muka bayani an shekihi al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, daga malaminsa a Sheikh al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab. To shi ma sai yi magana sa domin ƙarfafa waccan magana. Fa yaqulu, sai yake cewa wa shaykhuna rahimahullah, ya ce malaminmu Allah ya masa rahama, a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kenan, wa qad qarrara haza wa bayyanahu wifaqan lil ulama'il umma waqt mana waqtida'an bihim. Yace hakika malamin mu ya tabbatar da wannan kuma ya bayyana shi abin da ya dace ga malaman al'umma. Abin da ya faɗa bai saba malamai ba, ya dace da abin da yake malaman al'umma gaba ɗaya. Sannan waqtida'an bihim, ya ma ya koyi da su. Walam yukaffir ko walam yakfur illa ba'da qiyamil hujja. Irin waɗancan ko irin wancan bayan Allah, ɗaya daga cikin su ba zai kafirta ba har sai hujja ta tsayu a kansa, wa zuhurud dalili, da kuma bayyana dalili a gare shi. Hatta innahu rahimahullah tawaffaqa fi takfiril jahili min ubadil quburi idza lam yatayassar lahu man yubayyinuhu ko man yunabbihuhu. Yake cewa hatta malam Allah ya masa rahama har sai da ya tsaya a cikin kafurta wanda yake jahili na daga cikin masu bautar kaburbura, har sai ya bayyana a gare shi, ya sauƙaƙa a gare shi wanda zai masa mai yunabbihuhu, wanda zai masa tambihi, ya masa ƙarin bayani. Duk wanda yake bauta a kabari ko na cikin kabarin ko yake bauta a wajen kabari, ba za a kafurta shi ba har sai an samu wanda zai masa bayani, ya masa tambihi, ya fahimtar da shi wannan al'amarin kuskure ne kuma shirka ne. To daga nan kuma shikenan sai bayani ko hujja ta tsaye a kansa bayan yi masa bayani. Ƙarƙashin wannan aya da Allah yake cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu kasance za mu azabtar da mutane ba, mu ba masu azaba ba ne ga mutane hatta har sai an aika musu manzo. To daga nan kuma hujja ta tsaye a kansu tunda saƙon Allah ya je musu. Amma da saƙon Allah bai je ba, kaga Allah ba zai musu azaba akan wannan ba tunda bai je musu ba. Wa haka za ya tadihu lana anna al-i'tibara fi bulugil hujjati huwa adamu imkanul jahal, wala yakunu hadha bil ilmi bi halil muayyan ala wajhi al khususi lita'akkid hal balagatu al hujja ash-shar'iyya ar-risaliyya yaqinan am lam tablughu. Yace to saboda haka abin da zai bayyana a gare mu a nan shine hakika abin da za a yi la'akari da shi shine isar wannan hujja din, kuma isar wannan hujja din shine adamu imkanul jahal, rashin kasancewa wannan jahilci. Idan aka rasa wannan jahilcin, to shikenan hujja ta tsaye akan wannan bawa, tunda dama abin da ya tunkuɗa shi ya kai shi aikata wannan abin shine jahilci. Ana kauda jahilcin, to shikenan. Wala yakun haza illa bil ilmi bi halil muayyan ala wajhi al khususi. Yace kuma hakan baya kasancewa har sai ta hanyar sanin halin wannan muayyanin mutumin da aka ce yana aikata kaza, an san shi a ayyane, wane ko wane da wane ko wane da wance suna aikata kaza da kaza da kaza. To sai a je a yi musu bayani ta hanyar keɓancewa. To idan aka musu bayani a keɓance, to shikenan za su fahimta. Litta'akkidi hal balagatu hujja ash-shar'iyya ar-risaliyya yaqinan am lam tablughu. Saboda haka daga ƙarshe sai a tabbatar da cewa shin wannan hujja ta shari'a, saƙon Allah ya isan musu ko kuma bai isan musu ba, waɗannan keɓantattun mutane ɗin. Idan ya isan musu, kaga shikenan abin da suke aikatawa sun sani kafirci ne, tunda ba su da hujja, saƙon Allah ya je musu. Idan kuma bai je musu ba, kaga ba za a yi musu hukunci da wannan ɗin ba, hukuncin su ya bambanta da waɗancan, har sai an je an bayyana musu, an musu bayani, daga nan kuma hujja sai ta hau kansu. Wa kazalika al-i'tibaru fi bulugil hujjati yakunu bi izalati shubuhati annajiya ko annatija ala ta'awili al-khati. Sannan mala yake cewa ana kuma la'akari da isuwa zuwa hujja, ma'ana isau zuwan hujja da za ta ji ga wasu mutane masu saƙo, yana iya kasancewa ne ta hanyar kawar da shubuhohi wanda suka ba da sakamakon yin tawili, sakamako akan tawili wanda yake na kuskure. Ta yiwa addinin ya je wa mutum, abin da aka karanta masa ko aka gaya masa abu ne wanda yake ba na daidai ba, akan wani tawili aka ɗora shi, Wata aya ce aka yi tawilinta, ko wani hadisi ne aka yi tawilinsa, aka juyar da ma'anarsa, ma'anar da take ta kuskure. To sai ya ce ana iya hujja tana iya kasancewa akan irin wannan mutum idan aka kawo masa da wannan shubha din. Shubha dama shine abin da ya kama da addini, gashi a zahiri kamar addini kuma ba addini ba ne. To sai a zo a fito da abun fili, a yi masa bayani. In aka yi masa magana, aka yi masa bayani akan wannan shubha da ta kai shi zuwa ga aikata wani al'amari a cikin addini, to daga nan kuma shikenan idan ya aikata ya dawo daidai, kaga shikenan ya kuɓuta. Idan kuma ya ci gaba da aikata wannan kuskure wanda yake hujja ce ko kuma tawili ne ko kuma shubha ce wacce take akan kuskure, to lallai hujja za ta tsaye akan sa, za a azabtar da shi, zai zamto an masa hukunci da kafirta, saboda bayan kusan masa da shubha kuma bai ɗauka ba, bai aiki da wannan al'amari ba. Bi annahu qad yata'awwalu man indahu shubhatun tilka al-hujjata lituwafiqa shubhatahu ko shubhatu ghaira qasidin takdhibur rasul. Yace domin zai iya kasancewa li annahu qad yata'awwalu man indahu shubha tilka al-hujjata, ya ce zai iya kasancewa yayi tawili wanda yake a wajensa akwai wata shubha, yayi tawilin waccan hujjar da aka kawo masa, aka kawo masa sabuwar hujja lituwafiqa shubhatahu, domin ta dace da shubharsa. Idan aka kawo masa wani abu aka ce to abin da kake kai kaza da kaza da kaza ba daidai ba ne, ka shiga shubha, to zai iya kasancewa yayi tawilin wannan hujja da aka kawo masa domin ta dace da wannan shubhar tasa. Amma ghairu qasidin lita ma'ana ghairu qasidin takzibir rasuli, ghairu qasidin takzibir rasuli, ba wai yana nufin kuma yana ƙaryata annabi ba ne abin da yi, wala radda shari'a ko kuma yana raddin shari'a ne. Walakinahu qad yazunnu anna zalika huwa mafhumul hujja allati qad balagatu. Sai dai yana iya zaton cewa wannan shine fahimtar hujjar da ta zo masa, sai ya ce wannan abin da aka mun kaza da kaza da kaza shine kaza, sai ya tawilin sa. Ba wai dan yana ƙaryata annabi ba ne, ba kuma dan yana raddin shari'a ba ne, shari'ar musulunci yana ganin cewa ba daidai bace, ba abin da yake na gaskiya ba ne. A'a, abin da ya zo masa shi ya fahimta, yana ganin wannan hujja din shine kaza da kaza a zatansa. Yace to wa mislu haza ma'zurun bitawili, ya ce to irin wannan za a masa uzuri da wannan tawilin nasa, bi annahu fi haqiqatil amri mukhdi'un idza alimna yaqinan annahu la yukazzibu al-hujjata aw yastahillu mukhalafatiha. Yace saboda domin shi a cikin haƙiƙa, a cikin al'amari wanda yake shi mai kuskure ne, a cikin haƙiƙanin al'amari kuskure, idan muka san cewa a yaƙini shi fa ba ƙaryata wannan hujja ɗin yake ba ta addini da ta zo masa, ko kuma yana halatta a saba mata. Wa haza huwa manhaju salafus salih, so salaful umma. Yace wa haza huwa manhaju salaf, ma'ana salaful umma, wannan shine tafarki wanda yake na magabatan al'umma. Za a iya masa hujja a cikin haƙiƙanin al'amari cewa kuskure yayi, ba yana ƙaryata hujjar da ta zo masa ba ne ta addini, ko kuma yana halatta a saba mata. To daga nan sai a masa bayani. Ya kula Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa Allah masa rahma, inna takfira lahu shurutun wa mawani tantafi fi haqqil muayyan, wa inna takfira al-mutlaq la yastalzimu takfirul muayyan illa idza wujidat shurutu wa antafat il ma'ana wa antafa'at al mawani. Sheikhul Islam yake cewa haƙiƙa kafirta mutum yana da sharaɗuɗɗuka da kuma wasu abubuwa da suke hana hakan, wanda za su kore wannan kafirtan mutumin da ake ayyanawa a cikin haƙƙinsa. Domin haƙiƙa kafirtawa wacce take ta gaba ɗaya ba ta lizimta Kafirta wani mutum wanda yake muayyani, dan an ce wanda ya aikata kaza da kaza da kaza kafiri ne, ya fita daga cikin musulunci. To ba za ka ce ko da wani mutum ya zo ya aikata wannan irin al'amarin ka ce kafiri ba ne kai tsaye, har sai an tantance. Shine maganar da Sheikhul Islam yake bayani. Kafirta mutum yana da sharaɗuɗɗuka da kuma abubuwan da za su iya hana haka, da za su kore a cikin haƙƙin wani mu'ayyanin mutumi. Domin kafurta da ake a ce an kafurta masu aiki kaza da kaza da kaza, hatta ma'ana tastalzimu takfir al-mu'ayyan illa idza wujidat ash-shurutu wa intafa'at al-mawani. Yace ba za a yi hakan ba har sai an samu sharaɗuɗɗukan da aka faɗa, sannan kuma an samu korewar abubuwan da suke afkuwar wannan. Ko da mutum, kamar yadda ake magana, kamar misali za a ci wanda ya roƙi wani Allah misali, wannan kafirci ne. Kaga an faɗi lafazin a game kawai, wanda ya kaza kafirci. To sai aka samu mutane kashi biyu, wannan yana aikata irin wannan laifin, wannan yana aikata irin wannan laifin. To sai a tantance wannan na farko, shi fa saboda yanda yake aikata laifin yana da ilimin hakan cewa fa saban Allah ne, kuma hakan shirka ne, hakan kafirci ne, da san zuciyarsa yake bin wannan, saboda kuma yana ƙoƙarin ya ga yana saba shari'a Allah da iliminsa da komai. Kaga wannan dama mutsalikan kafiri ne. Shi kuma wancan nau'i na biyu yana wannan saban ne saboda rashin ilimi da rashin isar saƙo na musulunci zuwa gare shi, ko kuma a'a, saƙon ya je amma akan wani tawili da aka ɗora shi na ba daidai ba. Kaga wannan ba za a ce kafiri ba, har sai an masa bayani, an fahimtar da shi, an samu sharaɗan da suke nuna shi wannan ya zama kafiri, to sai a kafirta shi. Idan ba a samu sharaɗan ba, kaga za a kore wannan kafircin daga gare shi har sai sun tabbata waɗannan sharaɗa. Wanda shine magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yubayyinu haza anna al-Imam Ahmad wa amatul a'imma allazina atlaqu hadhihi al-umumat lam yukaffiru aksara man takallama bi hadha al-kalam bi'ainihi. Yace amma abin da yake bayyana na shi Imam Ahmad da sauran dukkanin jagorori wanda suka saki abin da yake a cikin umumat, abubuwan da aka kawo a game, sun yi magana a kansu kawai a sake, ya ce to su ɗin ma ba su kafurta da yawa daga cikin wanda ya magana da irin wannan ɗin ba. Ai man takallama bi hazal kalam kin, ba su kafurta wanda ya magana da irin wannan zancen ba da aininsa, ma'ana a ce wani a kirawo shi da sunansa, sai dai su yi bayani a dunkule. Sun bai kulu, sannan sai ya ce fa amma an yazkura anhu bil mas'alati ruwayatani fa fihi nazar. Yace amma abin da ake ambata game da shi Imam Ahmad a cikin mas'ala din akwai ruwaya guda biyu, amma akwai nazari a ciki. Aw ya hamilu al'amra ala at-tafsil, ko kuma ya ce al'amarin zai iya ɗaukar rarrabewa, za a rarrabe al'amarin. Fa yuqalu, sai a ce man takfiruhu bi ainihi faliqiyami dalili ala annahu wujidat fihi shurut at-takfir wa intafa'at mawani'. Yace wanda ya zamto kafircinsa ya kasance bi aininsa, kamar misali Imam Ahmad din ya ce wani kaza kaza, ko ɗaya daga cikin malamai sun ce kaza kaza, wani an kira wasu da suna wani ya kafirta, wani ya yi kaza, to sai ya zamto za a rarrabe maka cewa shi wannan wanda kafircinsa ya zamto an faɗe shi, to dalilin da yasa aka faɗi wannan kafircinsa saboda tsayuwar dalili, shi yasa aka faɗa. An samu dukkanin wannan sharaɗuɗɗukan kafirtar tasa da kuma kore duk abin da zai hana wannan ɗin. Wa man lam yukaffirhu bi ainihi fal ma'ana falil intifa'i zalika fi haqi, wanda kuma bai kafirta shi ba da aininsa, a ce wane da wane da wane ya kafirta, to dalilin da yasa ba a kafirta shi ba ko bai kafirta shi ba saboda korewar wannan al'amarin a tare da shi, fi haqqihi, a cikin haƙƙinsa. Wa hadha huwa itlaqu qawlihi bi takfiri ala sabilil umumi. Yace to wannan fa shine Maganar da Imamu Ahmad ya faɗa wajen sakin kafurta akan hanya ta gamewa, zai ce kaza da kaza da kaza da kaza kafirci ne, wane da wane da wane kaza. To wannan aka ce sai a yi masa uzuri, a zo a tantance duk abin da kaga ya faɗa yana da hujja a kai, wanda za a ce wane da wane ya kafirta. To lokacin da aka faɗa ɗin an tabbatar da wannan sharaɗuɗɗukan kafirtar tasa, an kuma rasa abubuwan da za su hana wannan kafircin nasa. Wanda kuma bai kafirta shi da aininsa ba, a ce wane wane wane, to wannan abin da yasa bai haka ba saboda korewar waɗancan al'amura ba a same su a tare da shi ba a cikin haƙƙinsa, saboda haka shi yasa ba a yi wannan magana ba. To nan dai maganar da malamai suke, malai yake cewa abu na ƙarshe da za mu tsaya a kansa, yake cewa fala budda fi iqamatil hujjati min izalati ay shubhatin mu'tabara. Amma ya ce amamal muayyan tamna'uhu min itiqadi ma huwa muqtada tilkal hujja wa illa kana ma'zuran iza ta'awwalaha. Yake cewa babu makawa a cikin tsaida hujja wajen kawar da kowace shubha wacce ake la'akari da ita a gaban dukkan wani mutumi da ake ayyanawa, tamna'uhu min itiqadi ma huwa muqtadi tilkal hujja, wanda za ta hana shi ya fahimci abin da yake waccan hujja tana zartarwa. An gane ko? To magana da yake shine babu makawa a tsaye da dukkanin wata hujja a kawo ta wacce za ta kawar da kowace shubha da ake la'akari da ita ko wani mutum yake la'akari da ita a matsayin addininsa ko a matsayin hujjarsa akan abin da yake aikata. To ba makawa sai an kawo da wannan din, an fito masa da al'amarin a fili, an kawo masa wannan abin a gabansa, an tattauna da shi, an fahimtar da shi, domin wannan shi yake hana shi akan abin da ya ƙudurce cewa fa yana warware waccan hujja. Idan ya fahimta kaga shikenan. Wa illa kana ma'azuran, ya ce idan kuma ba haka ba to ya zamto abin da za a yi wa uzuri ne, wanda mutumin da za a yi wa uzuri ne idza ta'awwalaha, idan ya yi tawilinta, dole a yi masa uzuri har sai an fahimtar da shi wannan al'amari. A taƙaice abin da ake so a nan shine a fahimtar da mutane a yawan sakin harshe akan mutane da ayyana mutane da kafarta su, wannan kuskure ne, har sai an tabbatar da abin da suka aikata ya cika sharaɗan wannan kafurtar nasu. Kuma mun ji bayanin da aka yi, bayani mai tsawo da dukkanin bayanan malamai da aka yarda da cewa malamai ne kuma masu ilimi ne, an tabbatar da iliminsu, sun yi bayani na hikima da kuma bayani wanda yake mai kyau mai tsafta. Dole a yi musu uzuri irin wannan malamai da za ku ji sun kawo littafai an yi bayani akan bayanin shirka, musamman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya zurfafa bayani a irin waɗannan ɓangarori, bai raga musu ba, duba da zamaninsa irin wannan abubuwan sun yawaita. Ya shagalta wajen fito da abin da yake shubuhohi na mutanensa na zamaninsa da shirkarsu da bid'o'insu da suke na wannan zamani, sai ya raja'a akan wannan raddi raddi raddi. Sauran ilimin muka bai zurfafa kamar yadda ya zurfafa akan wannan ba, amma duk da haka dai a sauran ilimin muka ma ba a bar shi ba, ya yi bayani, ya faɗa abubuwa da yawa a ɓangaren ilimin muka masu yawa. To amma dalilin da yasa ya fi rinjayar da haka shine a zamaninsa akwai yawaita wannan al'amari, an samu mutane mabambanta masu shubuhohi, masu abubuwa iri iri iri, saboda haka sai yake yawaita bayani. A cikin bayaninsa kuma akwai uzuri da yake bayarwa ga irin waɗannan mutane ta hanyar me ba za a kafirta mutum ba har sai an tsaida wasu hujjoji da sharaɗai da suke tabbatar da kafirtarsa. Mun ji kuma wannan ɗin, idan ba a samu waɗannan sharaɗuɗɗuka ba, an samu abin da yake kore su, to ba za a tabbatar da wannan kafircin mutumin ba har sai an tsaida wannan hujja a kansa ta hanyar masa bayani da kuma fahimtar da shi. To daga nan sai hujja ta hau kansa idan ya bijire wannan al'amari na saƙon Allah. Amma duk wani mai saƙo da za a ga yana aikata ko da abin da ya saɓa wa shari'a ne, ba za a yi saurin yanke masa hukunci da kafirci ba har sai an tattauna da shi, an masa bayani abin da yake na kuskure ne.
Wani abin da yake aikatawa yana ganin daidai ne, a matsayin addini yake aikatawa, domin an ɗora shi akan wannan, malamansa sun ɗora shi akan abin da yake aikatawa. Kaga ba za ka kafirta shi ba, ba za ka ce wani mai kuskure ba ne, domin yana yin abin da gaskiya, kuma yana yin abin a matsayin addini ne, baya jin kunya, baya jin wani ɗarɗar, baya shakka zai aikata abin a ko'ina, saboda yana ganin addini ne. To ba za a kirawo shi da mai kuskure ko mai shirka ba ko wanda ya aikata kafirci har sai an tsaye da hujja a kansa ta hanyar masa bayani akan wannan al'amari, cewa fa wannan al'amari kuskure ne, jahilci ne, kafirci ne, shirka ne. To daga nan kuma shikenan hujja ta tsayu a kansa. Shine ƙarƙashin wannan ayar da malamai suke ta kawowa, wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Akwai ahlul fatra wanda sako bai je musu ba na Allah, su ne ba Allah baya azabtar da mutane har sai ya aika musu da manzo. Wannan manzo ɗin da aka tura ko annabin da aka tura shine tsayuwar hujja a kansu, tunda saƙon Allah ya je musu. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taghut. Mun aika kowanne manzo daga cikin annabawa akan ya je wa al'umma sai kirawo su a bautawa a Allah shi kadai, a nisanci gumaka. To an isa musu da wannan sako, wanda suka karɓa suka yi aiki da shi sun kuɓuta, wanda suka kafirce bayan zuwan annabi da hujja daga Allah, to kuma wannan shikenan hujja ta tsayi a kansu, sun kafurta, Allah sai ya azabtar da su akan wannan kafircin da suka yi da bujirewa saƙon Allah da ya isa musu. Akwai ƙarin bayani, za mu ci gaba insha Allah a lokaci na gaba. Allah ka fahimtar da mu abin da yake daidai, ka ba mu ikon aiki da shi, abin da yake na kuskure wanda muka karanta da kuma wanda muke kai, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka yafe mana, Allah ka shirye mu baki ɗaya. Waɗanda suka mutu baki ɗaya daga cikin al'ummar musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka yaye musu. Sannan kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba da talauci da fitintunin zamani wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ƙanana da manya, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mana, ka samu dace baki ɗaya. Wa sallallahu musallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.